To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da wannan shiri a daidai wannan safiya ta Juma'a 22 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1446 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan Oktobar shekarar 2024 miladiya. Kuma a cikin shirin kai tsaye muna tare da Honorable Faruku Soja, ɗan asalin jihar Kebbi kuma matashin ɗan siyasa, da za mu duba wasu abubuwa da ke faruwa a jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya. Honorable Faruku Soja, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye.
Barka, Haji Ita.
To Honorable, kai tsaye za mu fara da batun ilimi a jihar Kebbi tun bayan da shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya karɓi jagorancin shugabancin wannan jiha. Mun san shi tsohon malamin makaranta ne kuma ya yi shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa baki ɗaya. Mu fara da ɓangaren ilimi, ya yanayin ilimi yake a jihar Kebbi bayan da ya karɓi jagorancin wannan jiha? Me kake ganin ya canza?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ƙara ba mu ikon halartar wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja domin gabatar da shirin siyasa tare da Iyatawa. Kamar kullum yadda muke magana a koyaushe, in za mu yi magana muna son al'ummar duniya, ba ma jihar Kebbi ba, al'ummar duniya su sani, wanda ma bai sani ba ya sani, kuma wanda bai shaida ba ya shaida. A alhaƙiƙanin gaskiya, mu jihar Kebbi, kamar yadda muke ta faɗa, gaskiya ba mu taɓa samun gwamna haziki, adili, kuma mai amana, kuma mai son ci gaban kowa da kowa ba, kuma mai alheri zuwa ga al'umma waɗanda yake mulka, ma'ana al'ummar jihar Kebbi ba, irin shi mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A kamar yadda kai magana harkar ilimi, ina mai tabbata ma yanzu ta yadda da muke yi tun lokacin da Allah ya bashi gwamnan jihar Kebbi, tun lokacin da yanzu shekara kusan 2 kenan, ina faɗa ma fannin ilimi a jihar Kebbi sai dai a ce san barka, saboda shi malamin makaranta ne kuma ya san abubuwa da ciyo da kuma abubuwa na matsaloli na abin da shi harkar ilimi ne, wanda already shi ya san shi. Don duk lokacin da an ka ce wanga malami na, to malami baban kowa ne, kuma malami shi san ciwon malami. So mai girma gwamna Comrade Nasiru Kauran Gwandu a fannin ilimi a jihar Kebbi ya taka muhimmiyar rawa wadda duk wani malami da yake a jihar Kebbi yau yana san barka kuma shi alfahari da shi. Kama daga a inda muka fito, akwai malaman da ba su iya karanta suwa, an ɗauke su an sa su, ba su ma da teaching method, kama ba su da dabarun kwarewar abin nan koyarwa. So lokacin da shi mai girma gwamna kuma da Nasiru Kauran Gwandu ya zo a matsayin gwamnan jihar Kebbi, ya sa duk makarantun da muke da su, kama daga primary, secondary, kai har wasu makaranti na high institution wanda suke mallakar jiha ne, wanda ga baki ɗaya an yi canji, an yi sauye-sauye domin a tabbata cewa an inganta fannin ilimi. In ka tsaya ka dibi da kama daga primary school, duk wani malami da an ka san bai iya karanta suwa da ya dace, an canza shi, an kawo malamin da ka iya karanta suwa. Sannan kowace makaranta, duk shugaban da an san shugaban makaranta ne wanda bai iya ɗaukar ragamar jagoranta wanda makarantar da yake, shi ma an sauya shi, an kawo wanda ke iya ɗaukar wannan ragamar wannan makaranta. So gaskiya fannin ilimi a jihar Kebbi babu abin da za mu ce sai da mu Allah godiya, domin tsakani da Allah mun ga canji sosai. Da yaran mai suka je makaranta suka dawo, ba su kusa abin da aka koya musu ba, amma yanzu yaro in ya je dawo zai buɗe littattafai ne yana karantawa daidai abin da aka faɗa mai. So kaga yara sun ƙara hazaƙa, kuma yara na son zuwa makaranta yanzu saboda ana ba su kulawa da ya dace. Kama daga abin nan feeding da ake yi na makaranta, lokacin da mai girma gwamna ya zo, akwai wata makarantar da ya je lokacin kamar makaranta, kamar abin gani makarantar marayu ce haka. Da ya je makaranta, ya je iske ana ba da kuɗin da ba su taka rawa sun hakarya ba, su taka rawa sun hakarya ba. Kuma nan take mai girma gwamna ya ƙara kuɗi, Domin kuma ya ce a nemo waɗanda za su rinka aikin abincin nan, saboda shi waɗanda suke yi bai gamsu da su ba. Kuma aka zo aka yi haka na yanzu haka wannan makarantar wayannan ɗaliban suna samun abinci kan kari, kuma suna samun abinci a lokaci. Dama shi yaro yana karatu shina son a ce abinci ne shina zuwa daidai, don in yaro na jinwa bai iya karatu. So kama da wannan harkar abincin yara na primary, secondary da kuma abin nan tertiary institution ɗin namu, kama da irin School of Nursing, School of Health Technology Jega, Aliero University, da dai duk wasu
Manyan makarantu.
makarantun ne Yauwa, mai makarantu da muke da su. Gaskiya fannin ilimi jihar Kebbi wala sai san barka, saboda an kawo sauyi, kuma ya nuna cewa shi gogagge ne, kuma ya nuna cewa shi malamin makaranta ne. Domin fannin ilimi kuma fannin koyarwa, yanzu jihar Kebbi ba a kuka da kowa, sai dai ma malamai abin da suke yi suna ta koyo shi ma gwamna addu'a, kuma ana sami albarka.
To kamar ɓangaren gine-gine, wasu makarantu za ka je ga ginin firamare ya lalace ko silin ya rubto da sauran abin da ya shafi abubuwan koya babu su. Ya ɓangaren gine-ginen makarantu, ana kula da gine-ginen makarantu da yanayin tsarin yadda makaranta yake, irin wuraren zama na ɗalibai?
Ai shi yasa ni ce ma mu a al'ummar jihar Kebbi babu abin da za mu ce ma mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sai dai mu mai san barka kuma mu mai fata alheri. Domin tsakanin da Allah, local government ɗinmu 21, mazaɓin nan mu 225, ina ga babu inda mai girma gwamna bai ba da umarnin a je a gyara makaranta ba, musamman makarantun nan da ba su dibuwa ko ba su kalluwa. Wayanda yanzu in ka dibi makarantun ne wayanda aka gyara, karance an ƙara makaranta ta kai 225, wanda abin alfahari ne kuma abu ne wanda mun ka jima muna nema ne a jihar Kebbi, ba mu same shi ba sai lokacin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Domin wannan fanni fanni ne inda ya kware ne, kuma inda ya alkawali ne lokacin kamfen cewa yaran da ba su da muhalli na karanta suwa mai kyau zai tsaye a inganta shi. To gaskiya an inganta su.
To kamar ɓangaren manyan makarantu, su kuma su ma lokaci za ga akwai ƙarancin malamai, kuma yanzu yadda sufuri ya tsada, mun ga wasu jihohi suna kaddamar da tsarin motoci na makaranta wanda ke ɗauko ɗalibai a farashi mai rahusa. Wani tsari aka yi ma ɓangaren manyan makarantu tun bayan da shi Dr. Nasir Idris ya zo a jihar Kebbi?
Eh, to kaga in kace bayan makarantun ne, to ban san ko kana magana secondary ne ko
Tun daga abin da ya shahi yan inda ake gana colleges of education da polytechnic da jami'a da kuke da ita ta jihar Kebbi.
Eh, to kaga wannan gaskiya shi mai girma gwamna ko da ya to akwai wasu makarantun ne kamar irin su irin polytechnic, irin su wa'inga makarantun ne gaya masu abin health technology ga su school of nursing, su COE Argungu da dai sauransu. Ko da ya zo suna da motoci, amma wasu motocin gaskiya ba su da kyau, wasu kuma motocin kuma sun tsaya. Amma lokacin da mai girma gwamna ya zo, shi kuma da Nasu Kauran Gwandu ya yi tsaye domin a gyaggyara kuma a sai wasu sabbin motoci a kai wa'annan makarantun ne. Kuma yanzu in ka tsaya ka dibi wa'annan makarantun ne, yanzu mu fara daga COE abin nan COE Argungu. In ka shiga Argungu za ka iske makarantar an gyara wasu azuzuwa, sannan kuma an kawo abin nan motoci sabbi wa'anda an ka ba su domin ɗaukar ɗalibai, wa'anda da kila za ka iske bus biyu akwai, yanzu za ka iske kowace makaranta tana da bus wurin biyar ko shidda. So kaga wannan shi ma abu ne na ci gaba kuma abu ne na alfahari wanda kuma mutane ya kamata su jinjina irin hubbasawar da mai girma gwamna yi. Tsakanin da Allah ya yi namijin ƙoƙari wannan fanni domin a ga an samu a motoci domin ɗaukar ɗalibai kuma ana rage musu kuɗi yadda ya dace.
To Honorable, Hausa ana cewa lafiya uwar jiki. Ya yanayin kiwon lafiya? Mun san dai a matakan jihohi da ƙananan hukumomi za ka samu asibitoci ba malaman asibitin, ba wutar lantarki a asibitoci, sannan ga ba magani da sauransu. Me aka yi a ɓangaren kiwon lafiya a jihar Kebbi?
A kiwon lafiya a jihar Kebbi shi ma gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, domin nan kwana-kwana ba a ko wuce kila wata ɗaya ba da mai girma gwamna ya zo aka sai manyan motoci, manyan ambulance ɗin nan wa'inda su ne a jigon asibiti ko wace iri ta. Duk asibiti da bata da irin manyan motocin nan wanda za a ɗauki mara lahiya za a kai kuma a kula da su cikin lokacin, kuma a sa kayan aiki ciki. Wayannan emirate ɗin da muke da su guda huɗu, kama da Gwandu Emirate, Yawuri Emirate, Zuru Emirate, ya sai mayan motocin nan wanda kowace general hospital an kai mata. Sannan ya kaddamar da wani aikin titi daga Argungu Local Government, shi ma duk cikin kwana-kwana nan ne, ba jima ba, wanda bayan ya kaddamar da wannan aikin titi wanda.
Aiki ne wanda na cikin tsakiyar garin Argungu, wanda zai wuce ta garkar sarki na Argungu, ya wuce har makarantar COE, ya kai haccan Barka da Zuwa. So daga nan bayan ya gama kaddamar da wannan aikin, kuma nan take ya ba da umarnin cewa ya samu labari na abin da ke faruwa General Hospital ta Argungu. To kuma ya ba da umarni cewa wannan asibiti a je a renovating ɗinta gaba ɗai, sannan kuma a so sabbin kayan aiki a sa ciki. So kaga wannan sai dai mu ƙara mai godiya kuma ƙara mai jinjina, domin kaga Argungu suna kusa ga Sokoto duk wani lokaci ko Birnin Kebbi. Duk wani lokaci sun ka samu lafiya wanda yake serious ne, saboda ba su da kayan aiki a asibitin su, za su wuce su yi Sokoto, wasu kuma za su zo da shi a nan Birnin Kebbi. Amma yanzu wanga gyara da mai girma gwamna ya sa a yi, so kaga al'umma Argungu Emirate ga baki ɗayanta, kama da Kangiwa, Augi da Kangiwa, Augi da abin nan Dandi, duk wannan asibiti da an ka inganta ta ishe su, saboda babban asibiti ce. Kuma mai girma gwamna ya tabbata cewa waɗanda ya ba wani aiki a tabbata cewa bayan an inganta wannan asibiti da gine-ginen zamani da kuma kayan aiki na zamani waɗanda za a sa, waɗanda kowace ba asibiti irin kamar a ce National Hospital ma wadda aka ji da ita, to za a ɗauko waɗannan kayan abin nan asibiti a zo a sa. So kaga fannin lafiya. Sannan in ka dibi a fannin lafiya matakin farko, wato Primary Health Care kenan Development Agency, wanda suna da ƙananan asibiti.
Asibitocin shan magani.
Yawa, asibitin shan magani ƙanana, waɗanda su ma sun ƙunshi mazaɓin ne mu 225. So su lokacin su asibitocin ma da akwai cikin mazaɓun nan, ina mai tabbata ma zaka iske sun kai kusan 300 da wani abu. Amma yanzu haka magana nake ma, mai girma gwamna ya ba da umarni a inganta su kuma a kai magunguna. Na je ko wani sati 3 da suka wuce a can ƙauyen Kambani, Dandi Local Government kenan, tare da wani ma'aikacin lafiya. Ko da muka je muka samu wani asibitin, yana magana cewa ga kayan magani an kawo da su tamuwa da sauransu. Kasan tamuwa ana sayar da ita, so kuma an kawo ta da yawa saboda yaran da ake ba. To nan shi wannan shugaban sai ya tsawata, ya ce to mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa duk wanda ya yadda ya ɗauki tamuwa ya sai suwa, to mai girma gwamna ya ce za a ruhe shi kuma za a kore shi aiki. So kaga wannan abubuwan da ake yi na inganta lahiya abu ne wanda za a cewa tsakani da Allah, mu dai a jihar Kebbi, tsakani da Allah, babu inda za mu ce mai girma gwamna kuma da Kauran Gwandu sai dai mu ce san barka, kuma mu ce Allah Ubangiji ya ƙara bashi damar sauke ma al'ummar jihar Kebbi a nauyin da yake bisa kansa. Amma banin lahiya, alhamdulillah.
To Honorable, ya batun samar da ababen more rayuwa da empowerment, ainihin bunƙasa matasa da ma mata da jari da sauransu a jihar Kebbi? Mun kwanaki lokacin da aka yi zanga-zanga ta yunwa a Najeriya, har ma wasu wurare cikin kasuwa an ce an fasa shagunan mutane, an kwashi abin ganin. Ya yanayin abin yake?
Eto, kaga shi a mai girma gwamna, wannan abu da kace ya faru a can baya, ya yi la'akari da wasu abubuwa na cewa mutane na da sana'a, amma saboda an shiga wani yanayi wanda ƙasar gaba ɗai na shiga harkar tsadar rayuwa, sai aka tsaya aka diba aka ga to me ya dace a yi. Sai aka je aka samu, sai aka zauna da shi da executive council ɗin shi, aka yi shawarwari kuma da wasu da ciya da sarakuna gabaki ɗaya cewa ya dace gwamnati ta yi wani abu yunkuri wanda za a taimaka ma masu ƙanan sana'u, wanda nan take mai girma gwamna ya amince da wannan abu, kuma aka kaddamar da ba da tallafin kuɗi na naira biliyan 6 da wani abu zuwa ga masu ƙanan sana'u, wanda ina tabbata ma maza da mata, wani aski yake yi, wani ɗinki yake yi, wani keke NAPEP yake da ita, wani shago gare yana sai da kayayyaki. Sannan mata su ko suna kwai da kwai, wata na kunun aya, wata na bijin, wata dai na irin snacks da sai sauransu dai. So wa'annan nan aka anshi lambobin account ɗinsu, aka yi shi direct, sai a tura ma naira 100,000. To kaga duk wani mai karamar sana'a aka tura mai naira 100,000 cikin account ne, to ai an taimaki rayuwarsa. Wanda wannan shine fatanmu kuma shine gurinmu. Kuma tsakani da Allah, shi mai girma gwamna Dr. Nasiru da Kauran Gwandu ba ƙaramin tunani ne ba, saboda wannan abu zai samar da tattalin arziki a jiha, kuma zai samar da tsaro, saboda rashin tsaro da ake fama da shi yunwa ce, kuma rashin tattalin arziki da ake fama da shi babu tallafi ga masu ana sana'u. To mai girma gwamna kuma da Kauran Gwandu ya magance wannan, wanda muna jinjina mishi. Kuma wannan abu da ya yi, tsakanin da Allah, nan kusa kusa mu a jihar Kebbi an daɗe ba a irin wannan ba, ko muna jinjinawa kuma muna mai godiya.
To.
To amma Honorable, sau da yawa shi irin empowerment ɗin nan, ba da jari ga matasa da mata ma da sauransu, sau da yawa akan zaɓi wasu waɗanda ake ganin kamar 'yan cikin jam'iyya ne. An yi ma kowa da kowa don mai ƙaramin ƙarfi a jihar Kebbi, ko dai 'yan jam'iyyar APC kawai suke samun wannan tallafi?
E, ba 'yan jam'iyyar APC suka samu ba. Sai dai daga cikin wannan abu da aka yi akwai ɗan ƙalubale kaɗan wanda ya faru, wanda mu duk abin da za mu yi muna son saƙonmu ya isa ga mai girma gwamna kuma ya isa ga kowa da kowa. A lokacin da aka yi abu, kaga mai girma gwamna cikin zuciyarsa kamar da yake da alheri, ya kasance kuma zuciyarsa fara ce, kuma ya yi abu na don a ji daɗi. Amma lokacin da aka kaddamar da wannan ba da tallafin nan, tsakanin da Allah akwai kiraye-kiraye da muka samu da dama. Wasu an ce a ba su 100,000, sai a ba su ma, a tura ma 100,000 sai a ce kamar 50,000, ko a tura ma 100,000 sai a ce kamar 20,000.
To daga banki ne aka samu?
Ba daga banki ba ne, wasu ne waɗanda mu karan kanmu yanzu haka muna ta ƙoƙari mu gano su waye, kuma in muka samu Yawa muga inda abin taso, domin mu ma a matsayin mu na masu amfani da kafar sadarwa ta social media za mu yi amfani da ita domin mu jawo hankalin wayannan da ke wannan, don mu yi ta rubuce rubucen ai, kuma mu yi ta faɗin gaskiya game da wannan.
Daga ina abin ya taso?
Saboda su al'umma da kake gani yanzu, kai kana matsayinka na ɗan na talakanka, gwamnanka ya zo ya cire kuɗi, domin shi gwamna yana prouding ya cire abu zuwa ga talakawa ne, aka zo aka samu wata kutun gwila ciki. To kaga sun kai wannan sun yi ne domin a zagi gwamna kuma domin a kawo gwamna cikas ga tafiya ti. So wannan ina mai tabbata ma yanzu haka muna cikin ƙoƙarin mu gano waɗanda suke da hannu cikin dumu-dumu, kuma za mu haɗa mai girma, kuma muna tabbacin mai girma gwamna in ya gano su, yadda kowa ya san shi, zai hukunta su.
Kuna ganin kamar na kusa da gwamnan ma ne kila suka yi wannan aika-aika?
Ya danganta, saboda abu ne wanda an ka ce an ba ku dama ku je ku yi aiki, tunda kwamiti aka yi, kaga wanda an ka ba dama su yi aiki, kaga baka iya cewa wannan abu ya taso ko daga kwamishina ne ko daga ma'aikatan shi ne ko daga ina ne, amma dai dole za ka iske matsalolin nan tana nasaba da su wa'annan da ke kawo mana complaint cewa lallai, don akwai wanda ya zo ya faɗa min wurin mutum huɗu, su sun ma an wato su 100,000 sun ga account ɗin, wai sun ga kuɗin ma, sun ga alert ɗin, amma an ce musu su mai da 80,000 80,000. Kaga 80 80, su ɗauki 20 20.
Dubu tamanin. To ta ina za su mai da wannan 80,000?
An to musu wani account number, wani private account number. Na yi ma ɗayan ya ban account number ɗin da lamba ya kiya, kamar yana jin tsoron shiga min ko ne, saboda ya san in faɗa muna mu muna kai abin ga mai girma gwamna. So kaga kuma ba daidai ba ne.
An tura 100,000, an ce a mai da 80,000.
An tura dubu ɗari Amma an ce a mai 80,000. To kaga wannan abu ba ci gaba ba ne, saboda shi mai girma gwamna ya yi abu saboda Allah, kuma ya yi abu don ya tausaya ma talakawansa. So amma wasu ɗau suna kawo harkar kutun gwila ciki. Kaga mu a matsayin mu na masu amfani da kafar sada zumunta, ya kamata mu ɗauki wannan abu da gaske da gaske domin mu gano su ana ka wanga abu, domin a ɗauki mataki. Saboda idan ba a ɗauki mataki ba, ko gobe an haka wani abu na tallafi ko wani kaya na more rayuwa da sauransu, za a yi irin haka nan. Amma in ka ga hukunta wani saboda kai, to gobe ba za ka yi ba. Kuma yadda ni san mai girma gwamna Comrade Nasiru Kauran Gwandu, wallahi duk wanda ko ɗan shi ne ya yi wannan abu, wallahi zai hukunta shi. Bale kana yaron shi ko kuma kana kwamishinan shi ko kana advisor ɗin shi ko kana wani jami'i na gwamnati. To in kai wannan abu, mai girma gwamna ya kama ka, wallahi zai ɗauki mataki a kanka. So wannan insha Allah za mu yi ƙoƙari mu gano wannan domin a magance wannan barakat.
To amma a yanayin bunƙasar tattalin arziki bayan wannan, an ga abin ya haifar da ɗa mai ido, ko dai har yanzu ana kokawa da matsin rayuwa ɗin?
A'a, gaskiya tsakanin da Allah, da lokacin da an ka fara ba da kuɗin nan na 100,000 nan, gaskiya mutane da yawa sun amfana, kuma gaskiya ƙorafi ya rage, saboda duk abin da aka ce ma za a yi shi local government 21, to kaga ba ƙaramin abu ne. Kaga yanzu ba zai yi yauwa, za su shiga hannun al'umma, kuma al'umman nan da aka ba, musamman ni kaga to me na ji daɗi sosai, saboda ni ina shawa, musamman ya mace, ina shawa in ga ya mace tana sana'a.
Kuɗi za su shiga hannun An ba ta abin yi.
An ba ta abin yi, saboda sana'a ga ya mace ginshiki ne ga rayuwarta tsakani da Allah. So kuma kaga shi namiji ya yi mace buga buga, ya je nan ya je nan don ya samu. Ita kuma mace in ba sana'a nan ta yi ba, to mina zaki lata rayuwarki ne? Zaki kama biyan maza ne, ko ki kama wani abu wanda ba daidai ba, ko kama biyan mace waki? Kaga duk ba daidai ba ne wannan. So amma kaga an yi wanga abu domin a taimaka musu, kuma majority of wa'anda an ka ba wannan kuɗin duk mata ne, kuma muna farin ciki da wannan, saboda wallahi duk lokacin da ka ilmantar da ya mace, kamar ka ilmantar da al'umma ne. Duk lokacin da ka taimaka ma ya mace ga kasuwancinta, musamman kasuwancin da za ta yi tana koyawa. Yanzu akwai a Kebbi Akwai wata yarinya da tsakanin da Allah tana cikin matan da ina ganin a ƙwazon su kuma ina ganin hazaƙar su sosai, wadda ake ce masa Fiye Gotaladan. Tana ƙoƙari sosai saboda tana irin ya sunan abin ga irin Irin sarƙoƙi da kayan amare da dai abubuwa.
Ƙunshi.
Kuma cikin wannan sana'a take yi take ɗaukar nauyin kanta kuma ta taimaka ma wasu. Kuma tana irin su kwakumetin nan suwa tana kai ma shaguna. Kuma ita karan kanta ta yanzu haka wurinta tana da yara waɗanda sun yi 20 wanda ta kuma aiki. Kwanaki ma ta kira ni ta ce mai akwai yara da Allah wanda take so in sai ma form, don ta san ina da zeal ɗin in taimaka ma ya mata. Ce insha Allah zan yi irin form. In ce no form ɗin yake? Ta ce 5000. To kaga abu ne wanda muke so yanzu. Kaga irin wannan idan gwamnati ta jawo ta, ita wannan yarinya, ita Gotuladan ɗin nan, ba wai ina magana wai ko ita ɗaya ba, a'a, ire-iren su. Amma ita na dai nata yafi. Kuma akwai wata wadda ita ma tana ƙoƙari, wadda ake ma irin wannan Zalibena, ita ma tana da shago na abinci, ita ma tana ƙoƙari. To ire-iren waɗannan idan gwamnati ta samu ire-iren su, misali irin su ta ɗauki irin kuɗi naira miliyan 5, miliyan 10 aka ba su, to ina tabbacin cewa za su yi amfani da kuɗin nan, saboda kuɗi ga ya mace ba zai yi amfani zuwa ga ɗan namiji. Don shi namiji da ka baya kuɗi, wani abin ɗaya gaba ne ya ɗaya sai gida, wani abin ɗaya gaba ne ya ɗaya sai mota ya hau, kaza kaza. Amma ita ya mace in ta samu kuɗin nan, to wallahi za ta juya kuɗin. In ka bata miliyan 10 yanzu, ina da tabbaci da imanin cewa zuwa wata shekara za ta mayar da kuɗin nan su zama miliyan 10 ko miliyan 20 ko miliyan 30, saboda ta sarrafa su. So kaga wannan abun da mai girma gwamna ya yi, aka zakulo wa'annan mata aka sa, to gaskiya tsakanin da Allah abu ne na inganta rayuwarsu, kuma muna jinjina mai da wannan.
To Honorable, ya batun yanayin tsaro a jihar Kebbi wannan lokaci? Mun san kamar jihohi irin su Katsina da Sokoto da Zamfara da suke fama da matsalar tsaro, har ma da Kebbin ita ma da Neja. Kamar wa'annan jihohi guda uku sun yi tsari na jami'an tsaro na cikin gida mallakin gwamnatin jiha da ke lura da yanayin, amma kamar da Sokoto da Neja ba mu san irin wannan tsarin ba. Ya maganar tsaro take a jihar Kebbi?
To ai kaga shi yasa ni ce ma mu a jihar Kebbi koyo shi muka magana, hawa suna ganin cewa mun cika yabon mai girma gwamna. Ba yabo ba ne, abin da kai yana zahiri dole a haɗi. Waton a tsakanin da Allah, mai girma gwamna mutum ne wanda duk lokacin da ya sa kai ne ga abu, to abin da yake guri ya ga wannan abu an kai ƙarshensa. Kuma cikin ikon Allah da yardarsa sai Allah ya taimake sa. Saboda kaga yanzu in ka tsaya ka dibi harkar tsaro, duk matsalar gada aka yi, wasu na cewa tsaro ai ba zai mutu ba, saboda in tsaro in ya mutu wasu ba za su samu kuɗi ba, wasu mai da kai wannan wurin a samu kuɗi kawai. To babban taimakon da Allah ya ma mai girma gwamna kuma da ta zo da Ƙauran Gwandu fannin tsaro, wallahi Allah ya taimake shi ya samu wani haziƙin matashi wanda wannan yaron ina faɗa ma za ka gan shi yaro ne matashi, amma zuciyarsa wallahi ta mazan jiya ce. Saboda mutum ne wanda duk lokacin da aka samu wani abu na a harkar tsaro na casualties, an kai attack ko wani abu, ko kwana bai yi, kuma duk abin da ya shigo cikin jikinsa na kuɗi, to ina faɗa ma duk wani security, jami'an tsaro kenan, kama daga vigilante, kama daga 'yan civil defense, kama da 'yan sanda har sojoji, babu wanda ke kuka da wannan. So kaga su dole su yi aiki saboda sun san ana akwai allowance da ake ba su, akwai abubuwan da ake ba su su ji ƙarfi. To wannan yaron matashi Abdulrahman Zaga, director security kenan a jihar Kebbi, tsakanin da Allah.
Data security?
Director security. Shi ne director security na jihar Kebbi, wanda tsakani da Allah ya taka muhimmiyar rawar gani wurin ganin an ɗunke abubuwa da dama.
Matsalolin
Saboda mai girma gwamna da ya ji zai kira shi a yi niyya a ɗauki mataki kaza kaza, sai ga an ji an daƙile. Yanzu kwanan baya an samu wani hatsaniya da aka samu na attack da aka kai, aka yanke wani sarki, wanda an ka kashe wani sarki a abin nan ne a yankin Danko Wasagu, wanda tsakani da Allah cikin ikon Allah da yardarsa bayan garkuwa da shi su kusan 10 ne.
Bayan an yi garkuwa da shi kuma
So nan take, tun da kamar ni faɗa ma dama, shi jami'in tsaro in dai kana bashi abin da ya dace shi aiki, ga kayan aiki, kuma kana bashi allowance ne kan to ba zai wasa ba. To lokacin nan su wayannan jami'an tsaron suka ɗauki mataki kwakwara, suka zagaye wayannan, aka yi ta ba ta kashi, har daga ciki Allah ya sa aka kuɓutar da mutum kusan takwas, amma saura shi sarkin da wani guda ba su samu kuɓuta ba. Amma daga baya shi gudan ma an samo shi, sai dai shi sarkin Allah bai sa ya dawo ba, sai ya suka kashe shi. So kaga wa'annan abubuwan da ke faruwa na harkar tsaro da ke nan, tsakani da Allah muna jinjina ma su jami'an tsaronmu, kuma muna jinjina mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna bai wasa. Tun lokacin da ya ji abu na harkar tsaro, to zai tashi da kai ne ya je wurin nan. Akwai wani chairman na party a Suru Local Government, ana ce mai Alhaji Bako Bala, marigayi, ya rasu. An zo har gidansa an yi garkuwa da shi, kuma aka je can an ka taba ba da kashi. Allah da ya sa cikin hubbasawar 'yan banganmu da wanda su suka anso shi tare da sauran mutane. Sai dai an yi ba ta kashi, 'yan halbe halbe sun mai halbi uku, su mai halbi biyu ga kafa, sun halbe shi ɗaya ga baya a Federal Medical Center Birnin Kebbi, a nan Allah mai rasuwa. So kaga sun yi ƙoƙarin su. Kuma nan take mai girma gwamna ya ɗauki tawagarsa ya tafi can, kuma ya kira iyalinsa ya yi musu jaje, kuma ya ɗauki abin da zai ba su ya ba su, kuma ya ba su haƙuri. So kaga duk lokacin da aka samu hatsaniya ta kawo attack, shugaban da kake shugabanka ne, musamman gwamna, ka gani har cikin gidanka, to zaka ji wani sanyi ga rayuwarka. Dama abin da talaka ke jin haushi, abu ya same shi, ko gobara ko ibtila'i ko wani abu, amma Gaba ɗaya mai ko oho.
Ai mai ko kula.
So gaskiya tsakanin da Allah muna jinjina mai girma gwamna kuma da Nasu Kauran Gwandu fannin tsaro, domin gaskiya tsakanin da Allah duk matakin da ya dace a ɗauka na daƙile harkar tsaro, tsakani da Allah mai girma gwamna ya ɗauke su.
To amma batun kaman za a ce a kafa runduna irin ta mallakin jiha kamar yadda Zamfara da Sokoto da Katsina suka yi, akwai wannan labarin a jihar Kebbi ko dai baka ji ana cewa za a kafa irin wannan runduna ba?
A mu a jihar Kebbi, kamar yadda kaga Sokoto da Katsina da abin da sun kafa runduna tasu, mu da mu a jihar Kebbi, ko da mai girma gwamna ya zo, already muna da 'yan banga, 'yan banga haka muna da su. Kuma gaskiya gwagwado Vigilante na cikin gida.
Vigilante na cikin gida.
Kuma Tuntuwa Local Government ko ina suna da branches ɗinsu. So abin da mai girma gwamna ya yi da ya zo, sai ya ƙara inganta su, ya yi constitution ɗinsu kenan, ya inganta su. Kuma lokacin da ya zo, akwai faction tsakanin su, akwai commanders har guda biyu, kowa na kure wanga shine oga, wanga shine oga. Mai girma gwamna gaban kowa ya kira su, ya tabbata musu cewa to shi zai shiga kuma zai aiki da su, kuma duk abin suka buƙata ya yi musu, zai yi musu, don ya ga inganta su, domin a yi ta su, kuma domin su ma su ba da tasa gudunmuwa. Saboda da yawan su wasu tsohon sojoji ne, wasu tsohon 'yan sanda ne, ka gane ai, duk dai suna haɗa tsakanin su, wayan wanga ya jana, wanga ya jana. Kuma da mai girma gwamna ya magana, shi wanga da nake ma magana, shi data security, mai girma gwamna ya handling issue wurin shi, aka je office ɗin suka zauna. Kuma nan tunda shi, kamar yadda na faɗa ma, shi wannan data Abdulrahman Zaga mutum ne wanda yake da kirki, kuma mutum ne mai son alheri. So ko cikin halayenka kana iya juya mutane kamar musu cewa gashi yadda za su yi nan. Kuma Allah cikin iko ne Allah ya sa suka haɗa kansu, aka yi matsaya, sai ce to shi shugaban guda sai ya bi guda. To yanzu sun haɗa kansu, kuma har mai girma gwamna sun kaddamar da launching a stadium na inganta abin gansu mutanen su gaba to local government. Kuma mai girma gwamna ya kuma ya taimaka musu sosai kuwa. So kuma ya sai mashuna, wa'yan mashuna kusan mashin 100 da wani abu ya sai kuma ya ba su. Kuma still duk abin da taso wanda suke buƙata, don da ba su ma riƙa bindiga, amma yanzu suna ma da bindigogi. Kuma mai girma gwamna duk abin da taso nasu yana hisso kuɗi kuma a taimaka musu. Kaga mu wannan fanni na 'yan banga, kamin mu a ce jami'ar sojoji ko 'yan sanda, in abu ya samu na harkar tsaro, su za su fara shiga gaba su yi sai inda ƙarin su ya ƙare, domin an inganta su, kuma yanzu na aikin su da dace.
To Honorable, wani duba ƙasa baki ɗaya. A cikin makon da ya gabata ne Babban Bankin Duniya ya bayyana cewar yanayin da ake tsare irin tsare-tsaren gwamnatin shugaba Tinubu a bas ɗaure su ci gaba da yi, kuma aka ce za a iya sassautawa ko a canza su haka, ƙasa za ta iya samun matsala. Amma in dai ana manufar ci gaba, to abu wannan tsari wanda suka ce kusan za a shekara 15 aka yi haka sannan a iya ganin kila amfanin abin irin matakan da ya ɗauka. Kana goyon bayan irin wannan policy na gwamnatin shugaba Tinubu a ci gaba da tafiya haka, ko dai kana ganin akwai rina a kaba?
Eh, da gaskiya tsakanin da Allah, in an ka da mataki na ƙasa, ya kamata duk lokacin da za mu yi magana, to kan mu kalli gaba, mu kalli baya. Ma'ana duk shugaban da ke shugabancin al'umma, to kai ya kalli abin da aka gaba, ya kalli na baya.
Abin da baya ta yi.
Abin da baya ta yi. Dalili na a nan ko shine, yanzu in ka dibin ƙasar Najeriya gabaki ɗaya, da ni da kai don mun san Najeriya ta canza. Ba mu da wani babban birnin tarayya wanda ya wuce nan Abuja da muke ciki. To yau ko baka sani ba, in ka shigo Abuja za ka san cewa ƙasar Najeriya ta shiga wani hali. Babu yawan motoci, babu yawan jirga-jirga, babu yawan kasuwanci. Me yasa haka nan?
Saboda tsadar rayuwa. So duk lokacin da ƙasa ta shiga wani yanayi irin wannan na tsadar rayuwa, to tsakani da Allah, magana gaskiya, inda aka ce a yi ta, to dole sai an koma baya an diba me ya kawo ƙasar Najeriya matsala. Akwai wasu key point guda biyar wanda ya kamata mu diba mun mu dawo bisa wannan tsarin. Yanzu in ka dibi, ka kama daga Olusegun Obasanjo zuwa yau, shin ci bayana muke yi ko kuma ci gaba na muke yi a Najeriya?
Amma me yasa ka buga wannan misali?
Saboda duk lokacin da ka zo kana shugaban kasa, ka zo kai ƙoƙarin ta yabonka. Ai Obasanjo lokacin da shugaban kasa, lokacin da Obasanjo na shugaban kasa, ai abubuwan sun do suna sauƙi na rayuwa, amma kuma still ana kasadin ne. To da ya wuce, wanda ya gadai in ya hau, me ya kamata shi? Ba shi ma ya ƙara sauƙawa ba. To shi ma haka. So yanzu abin da zai baka mamaki, ga mun kai wanga stage, ya kamata sai ka dibi cewa gara wani ma abin da ya fata, gara ma a ce lokacin kai wannan Obasanjo na bisa ga wanga lokaci.
Ba ma a ce ko Jonathan.
Ba ma a ce ko Jonathan ko Ko Buhari ba.
ko Buhari.
A abin da ma haka fata da a ce yau ina ma a ce lokacin Olusegun kai wannan Obasanjo Ko lokacin Yar'adua ba.
Ko lokacin Yar'adua. A koma baya ma.
A koma baya kenan, saboda can bayan ƙasar ta zama daidai. Yanzu an samu ci gaba, ƙasar kullum ƙarin shekaru muke yi, ana tabbukin cewa Najeriya ta ƙara shekara, amma ta ƙara shekara kuma cikin ci baya, babu ci gaba tsakani da Allah.
Sai koma baya.
Abinda a ci gaba a Najeriya a nan wanda ka so in faɗa ma, ɗan ƙasar Najeriya, musamman mazauni arewa, yau shina fama da abubuwa guda uku wanda ke damun rayuwa ta duk wanda yake ɗan arewa naku. Na ɗaya, yau ɗan arewa in dai mota gare ka ko mashin gare ka, kai ka san abin da za ka yi. Yau in kana da mota, in ka hauta ka te can, to in za ka komawa can, in ka maka samun kuɗin wannan, to ba ka yi hauta ka te can. Da ku sai ka kai motar ka, kai mata full tank, kai ta yawo, gobe ma ka sake yin full tank saboda akwai kuɗin. To matsalar da annan, shugaban ƙasa ya dibi talakawan ƙasar Najeriya kuma ya dibi halin su, sauyi guda, ya dawo da tallafin man fetur. Wannan man fetur.
Honorable, kafin mu zo maganar man fetur, ba ka ganin kamar gyaran karaya ne, kamar yadda shi ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana, gyaran karaya ne ake ma Najeriya? Can baya an ɗauki matakai daban-daban wanda hanya ba ta ɓullewa, amma yanzu wannan policy, wannan tsarin na shugaba Tinubu shine ƙasa za ta iya tsayawa da kanta ba tare da ci gaba da ciwo bashi daga ƙasashen duniya ba.
Wato kaga shi yasa hako shi muka magana. Yanzu ni na da kuɗi na, za a min transfer yau 10,000 cikin bankin GT ko wani banki, sai ga ɗaya 10,000 nan sun dawo 8,500. To ƙasar Najeriya kenan.
A to ai ka biya wasu caji wanda da babu su, kuma da hakan ake wannan harajin da shi za a iya gina ƙasa.
To yauwa, dama ina son haka kanka ne. Yanzu ni an cire min kuɗi na naira 1,200 ko 300 cikin banki na, na biya kuɗin haraji, sannan kuma ni ta gidan mai kuma ina shan wahala. Yanzu ka dibi ƙasar Libya, duk waɗanda da ake da gumun da ake ƙasar Libya, litan mai naira 52 take. Amma a nan gida Najeriya ana cire ma kuɗi kuma kana shan wahala.
Ai shine
Wannan policy da ka gani, tsakani da Allah, wannan policy ba wanga zamani ya kamata a kawo shi ba.
Amma ba mu ba sadaukarwa ce za mu yi wakila 'yan bayan mu wanda za su zo su ji daɗin wannan.
Sadaukar za a isa in an ce a sadaukar, ka san iyakan mutane sun ka mutu.
Kamar yaya?
Saboda wahala da kuncin rayuwa.
Amma ka san me ake nufi da gyara aro?
Na san me ake nufi da gyara. Shi yana ce ma irin wanga gyara ba wanga lokaci aka yi ne ba.
To in ba mu gyara yanzu ba, sai yaushe za mu gyara? Ka san kayan shugaba Tinubu ya zo, an ci lokacin gwamnatin shugaba Buhari bashi ya zo ma Najeriya har wuya. Shugaba Tinubu ya sha alwashin zai ja layi daga yawan ciwo bashi ga Najeriya. Irin wannan gyaran da ya ɗauka na cewa ƙasa ta dogara da kanta, mu kuma mu tsaya da kanmu, mu daina ciwo bashi, kuma man fetur saboda ana smuggling ɗin shi, ana hita da shi ƙasashen waje, an cire tallafi. Ba ganin wannan tsarin da ya ɗauka shine zai dawo da martabar Najeriya ga idon duniya?
Yanzu tsarin da ya ɗauka, su kuma al'umma ƙasar Najeriya sai su shiga cikin wahala. Yanzu kai in kana iya juriya, abin da ka son ima magana ha, mu ba kallo mu da ni da kai yanzu, in ma muna iyawa, misali muna iya buge-buge mu je mu samu wannan can shi da ran da aka gama zaɓe bai kusa inda zai na ba, zau ɗaya ke cikin gida ne, abin da zai ci ma wahala ya gare.
Ka zan ka dibi waɗannan mutanen ha, ka bar dibin kai kanka. Duk abin da za a kawo wa a yanzu a ƙasar Najeriya, ɗan Najeriya yau misali kana ɗa yaro gare ka, yaro biyar suna makaranta, ko makarantar gwamnati ta, sai ka biya musu kuɗi, balle private school. Amma su waɗannan wanda suke bisa kujerunsu, su suna jin daɗin su, ɗiyansu ma ba su ma. Mu yanzu Najeriya ita ƙasar mu, amma su manyan Najeriya ba ƙasar su bace, suna da mulki cikin Najeriya ne. Ka san dalili? Saboda ɗiyansu suna waje suna karatu, hutunsu da suna waje. Amma mu nan za mu yi karatu a Najeriya, nan za mu yi hutu a Najeriya, duk abin da za mu yi nan za mu yi cikin Najeriya. Kaga mu ƙasar mu ta gado, kuma muna ke shan wahala cikin Najeriya. To saboda mi? To duk abin da za mu yi, mu tsaya mu dibi rayuwar talaka.
Amma Honorable, ka ce kana shan wahala, in ka hada da wasu ƙasashen kila ba za ka ce kana jin daɗi ba a Najeriya. An ce wasu ƙasashen man fetur har 1,500, kuma Afirka ba ƙasar da ke sai da man fetur ƙasa da yadda Najeriya ke sai da.
To wato kai abin da baka gane ba, abin da kusa in faɗa ma a nan shine, wato duk lokacin da wani zai zo ya ce an ce an ce, a'a, kai ka dibi naka, ka ba kallon wani. Ka san dalili? Yanzu misali duk Najeriya yanzu gaba ɗaya, ƙasar Najeriya, ita Najeriya kanta, duk wanda ya tashi babu abin da zai yi kuka da shi in bayan man fetur. Kowa shi ne zai kuka da shi, har manyan, kowa shi ne zai kuka da shi. To yana ɗaya a ce abu ga ɗaya kuka da shi.
Kowa kuma ya yarda wannan abin matsala ce.
Kuma kowa yadda abin da matsala ta, kuma an yadda, kuma aka mata haka nan, kai akwai damuwa kenan.
To Honorable, batun ka ce man fetur, yanzu kowa ya zama mai sharhi kan tattalin arziki, ana ta cewa darajar naira ta kare, darajar naira ta kare. Ya abin ya kai ya zo maka, mi ka fahimta da cewa darajar naira ta kare?
To gaskiya ni abin da ni fahimta har koyaushe, kamar da nika faɗa, kamar da nake magana da wasu sauran abokaina, a gaskiya tattalin arziki na ƙasar Najeriya, gaskiya ina faɗa ma, in dai ana son naira ta dawo bisa abin ganta da ƙimarta da darajarta, tsakani da Allah, kaga abinci sai an sauke farashin abinci.
da kimarta,
Abinci a sauke farashi, a buɗe bododi, a shigo da abinci sosai ya yawaita cikin ƙasar Najeriya, kuma ya zama na muna iya noma shi sosai. Ka gane ko? Yanzu Najeriya sai a ce muna noma, muna noma, muna, to ina abincin yake? Tun da yanzu magana da nake ma, shinkafa ba Hausa in ka te kasuwa za ka sai sa'i 2,200 yake, wadda muka noma kenan a gida, wadda da inda muka santa 1,200 kai 800, yanzu ta yi tashin goron zaman ta kai 2,000 da wani abu. To ta ya za a yi a ce naira ta yi daraja? Ba ta yi daraja ba. Amma in farashi ya sauka, aka cire tallafin mai, aka mai da abubuwa, sai ka ga farashi gaba ɗaya dawo ƙasa, sai ka ga ba kusan ganin dala, naira kawai ka son gani. Amma yanzu yau da ni da kai mu hita nan, a ce za a bani 100,000, ka sa bandur na 20,000 misali, ga 20,000 bandur, dubu ga ɗauka ma 50,000 bandur, ga a bandur ɗin dala guda 100 na waga ma guda 100 na, ko mahaukaci in ya zo ya diba dala zai ɗauka, saboda ya san kono na annan. Amma in yanzu ta sauƙi, naira ta hau ta daraja, kana kallon dalar nan ba ka kallon ta, ba ka ɗauka ta kai. So idan ba abinci ya sauka ba, kayan masarufin rayuwa suka sauka ba, ka gane, a aka zo aka daidaita, aka samu wadataccen mai, ko man ya zo ya zama ya yi sauƙi, so naira. Amma inda yana ta yi haka, still kullun balloon din dala ake, ba naira ba, kullun dala aka ƙara daraja.
To amma Honorable, komi me yasa komi ke da alaka, ana ta zargin gwamnati, me yasa komi ke da alaka da dala a Najeriya, bayan kuma mu ga kuɗin da muke da su na naira, su kuma muke kashewa? Amma kullum zaka je kasuwa za a ce ma dala ta tashi, dala ta tashi. A ɗaya ɓangaren kuma gwamnati kullum tana shan alwashin cewa za ta ɗaga darajar naira, dala za ta karye, amma kuma akasin haka ke faruwa. Me ke jawo kasuwanninmu sun koma dala, gwamnati kuma ta gaza ta kada ita dala din?
Shi yasa ni ce ma ai babu hawar da za a yi naira wai dala ba ta daraja ba. In dai ana son naira ta yi daraja, dole sai an sauke farashi. Abin da suka ce ma haka nan, komai ya riga ya hauhawa. Amma yau kai da muke da kai nan, yau an ce ma buhun Dangote misali, buhun shinkafa Dangote yau yana 85,000, a ce ma ya sauke ya dawo 50,000. Kila sa'in wake yana 3,000, an ce ya sauke ya dawo 2,000 ko 1,500. A komi ya sauke. To in ka te yanzu kasuwa ana magana dala.
To Honorable, in kana wannan kana nan kenan a bayan an cire tallafin man fetur, yanzu a gwamnati sa tallafi kan kuɗaɗen abinci.
Ƙwarai ƙwarai kuwa, domin a sauƙa ma talakawa.
To amma ta yaya za a fara, Honorable? A ce za a ta tallafi ga kuɗin abinci a Najeriya?
Sosai kuwa. Yanzu ai in kada ka diba, ai Najeriya muna da store store sosai kuwa.
Amma na gwamnatin.
Na gwamnati. Kuma gwamnati yau tana iya fitowa da kama da dawa, masara, shinkafa, spaghetti, indomie, duk abin da gwamnati ke so tana iya fitowa da shi. Yanzu in ka yanzu mu ɗauki ɗaya fannin indomie. Yanzu idan indomie na 13,000, gwamnati in ta ce ya dawo 8,000, akwai wata magana? Babu.
Duk masu shigowa da indomi gwamnati ba su tallafin kuɗin shigowa da indomi.
To duk masu shigowa shinkafa yanzu aka ce buhun nan ya dawo 70,000, 70,000 ɗaya ya dawo 70,000, ya cire ɗaya 10,000 na ɗaya dawo 70,000, an samu sauƙi. Zai yanzu kaga yanzu in ka diba yanzu kamar Lagos, in kana ma'aikacin Lagos yanzu na gwamnatin Lagos, ana baka albashi 70,000, 85,000. Kana da an baka su buhun Dangote ɗaya za ka sai, babu sauran cewa ne, babu komi.
To in ka sai shi duka, ina kuɗin mota zuwa aikin kuma?
Shi yana faɗa ma inda to in baka shi gaba ɗaya dole kai awo za ka yi. Da ko lokacin abin da ka magana su gwamnatocin baya da aka yi, da ko an ka baka albashi sai ka so buhun Dangote ka ya ce wani ka zo ka aje gidanka.
Ga kuma kuɗin mota zuwa aiki.
Ga tau kamin wata ya ƙare nawa za ka kashe? Wani ma akan kuɗin bai da kuɗi ko wani aikin bai zuwa. So kaga ita ƙasa tsakanin da Allah a talakawa suke wahala. Kuma tsakani da Allah ina haɗa ma ni wani lokaci sai in ga irin gidajen da a gare mu guda biyu, National Assembly kenan, kamar a gidan majalisar dokoki da majalisar abin nan dattijai, sai in ga cewa wani gehe sai in ga cewa ni ban ga wani hubbasawa da suka yi matalaka ba.
Majalisar wakilai Kamar ba su da amfani dai a tafi.
Ga talaka ba, saboda yau baka sauna ba. Yau ai kwanaki da an kaɗan wata an wasu 'yan rigingimu har aka ce ana son shi shugaban majalisa a tsige shi, a Fabio kenan. Aka zo kuma aka ce an ba shugaban ƙasa wa'adin kwanaki ya dawo, bai dawo ba. To yau majalisar nan ta haɗa kanta. Yanzu in ka dibi sanatoci, muna da sanatoci ɗari da nawa?
Tara.
Da tara. House of 300 da nawa muke da. Yanzu ina gidajen biyu sun haɗa kansu, suka yi matsaya guda, suka tunkari shugaban ƙasa ga abin da ƙasa take ci, ga abin da muka son a yi ma 'yan ƙasa, musamman talakawa. Ya haka tunani shugaban ƙasa zai kalli wannan abin gansu? To amma sun yi shu.
To har ko kai ma dai kana goyon bayan kila a soke su duka ko a maida su guda ɗaya kamar yadda wasu ke ba da shawara?
Kamar?
Da majalisar dattijai da majalisar wakilai, ko dai a soke su ba su a maida tsarin parliamentary system, ko kuma a maida su guda ɗaya, mai zama a ce majalisar wakilai kawai ke da kai ko kuma majalisar dattijai kawai ke akwai.
A'a, ai da ka ji, a duk lokacin da kuke ko sanatoci ko su House of Reps ɗin ko majalisar wakilai ko majalisar dattai, mu dai abin da muka buƙata, kowannen su da ya san yana da tashi wakilcin da yake yi.
wakilcin da
Kuma wallahi daidai da kwana guda ka shigo ka zauna, wala Allah sai ya tambaye ka.
Tunda wakili ne.
Tunda wakili kake. Yanzu kai misali kana wakiltar, ka kama a ce kai yanzu kana wakiltar ƙananan hukumomi guda uku, kuma ƙananan hukumomi guda uku da suke kai kana wakilin su, baka taba tashi cikin majalisa ma kai wani hubbasawa domin rage musu raɗaɗi ba.
ƙananan hukumomi. Ko ka kawo korafinsu.
Kuma ka korafin su. Yau duk ɗan Najeriya, musamman 'yan arewa, zai kasance cikin farin ciki da jin daɗi ya ga majalisar wakilai da majalisar dattai ta yi tsaye ta ce a su hito da wani tsari na taimaka ma talakan inda talaka yake a taimaka mai. To gaba ɗai babu wani wanda zai tashi shi magana talaka.
To Honorable, saboda lokaci, cikin minti 2, yankin arewa mun ga ana ta koke-koken an haɗa matsalar wutar lantarki, ba wutar lantarki. Wani kira za ka yi ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma su me za ka ce yan arewa game da wannan matsalar wuta da aka faɗa?
Waton wani lokaci kaga mu kanmu mu yan arewa muna da laifi da kanmu da kanmu. Yanzu in ka diba, ai shi ministan wuta na lantarki kamar dan arewa ne ai.
A ba dai na yanzu.
Ba daga nan yake ba ko? So yanzu misali ai mu arewa, da a ce wannan ministan a ce nan yake daga arewa, da sai in ce daga laihinmu ne. Saboda tsakani da Allah duk inda ga ana matsalar wuta arewa ne.
Duk matsalar da haka an samu ta wuta daga arewa ne.
Yanzu dai ka gana Abuja ai babu matsalar wuta.
Ba matsalar wuta na Abuja, ka gane ko? Yanzu da ake samun wuta a Abuja, inda ana samun ta sassan arewacin Najeriya, to da ba a kuka.
Abubuwa sun yi.
Amma yau yanzu dan arewa bai sha wuta ba fa kwana 30, kuma sai a kama bill 17,000, wani 20,000, wani 15,000. Ba ta wutan ma ya kai ba, ta abincin ya kai. To wutan ma kusa mun ta bai ba. Ka fahimci maganar? So babban matsala da akwai ga harkar wuta, ni dai to me ni na tunani, shugaban kasa duk korafin da ake yi
Amma da ka ce lahin 'yan arewa ne su, me yasa kake ganin?
Yauwa, abin da zan ce ma haka nan, saboda mun zauna da ministan wuta na arewa.
Kuma bai iya gyara.
Kuma lokacin da muka zauna da ministan wuta na arewa, a ina ganin ba lokacin da aka samu matsala ta harka Mambila Hydro ma aka samu matsala ba. So dan namu ne fa.
Injiniya Sani Mamman
To amma in ka dibi wannan badakalar da aka yi, sai ma ka ji kunya.
Ya wawushe kuɗin.
Ya washe kuɗin.
Kuma jihar shi ma ce ta Taraba ma baki.
To ka gani, so in ka za ka diba ka gani, mu wani lokaci mu 'yan arewa muka defeating kanmu.
To shi me zaka ce mutum? Dan na ga wasu a kafafen sada zumunta daban-daban sun fara yi mai shagube cewa ya shashantar da yankin ko ya wofantar da yankin da ya bashi ƙuri'a ya kai shi nasara ga wannan kujera, bai damu da ko halin da 'yan arewa suke ciki ba.
Gaskiya wannan gaskiya na, saboda abin da yasa ni har koyo shi Kwarai ku, ni har koyo shi na magana ba magana jam'iyyar APC ba, magana ƙasa ta muka yi.
Har kai dan jam'iyyar APC? Ta ƙasa ce.
Ta ƙasa ce kuma magana gaskiya ce. Ai ko kana APC ba shi ka hana maka hito ba ka faɗin gaskiya ba. Dole ka faɗi gaskiya, Alhaji, saboda yau ƙasa ake magana ha, ƙasa ake magana, ba wai ana magana wai wa jihohi ba, ƙasar Najeriya.
Kuma ka lura
kuma musamman yankin arewa, duk wanda zai shugaban ƙasa Najeriya, arewa in bata ba haƙuri ba, ba ka zama shugaban ƙasa, saboda mun yi yawan kai ƙuri'u a arewa. Arewa mun yadda da kai, mun amince da kai, mun zaɓe ka. To abin da ya kamata ka sauka duk wani abu da za ka yi ya ƙarfi a arewa, saboda rayuwar arewa, rayuwar talakan arewa tana cikin kunci. Wallahi akwai kyasa-kyasai da yawa a cikin arewa wa'anda kai kana program koyo shi ana kiran ka waya, ana faɗa ma abubuwa wanda wani in ya faɗa ma wata magana, wallahi baka ma yadda.
To amar da shi Honorable Faruku Soja, da matashin ɗan siyasa daga jihar Kebbi da muka kan shirya a cikin wannan shiri, ne Yahaya Hassan Iyata da na jagoranci wannan shiri ke cewa mu kasance lafiya.